Da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda marubuciya na Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji fitowarta kenan daga wanka, tana tsaye tana ƙoƙarin shafa mai a jikinta. Bata san sanda ya shigo ɗakin ba ma har ta gama shafa man, sannan ta zame towel ɗin da niyyar ɗaukar rigarta. Sai ta ji an ce ke a nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. A firgice ta juyo tana kallon sa don bata san sanda ta ƙarasa yar da tawul ɗin ba. Hankali tashe yake kallon cikin nata, ya ma kasa furta komai. Ita kuwa fashewa ta yi da kuka tana ƙoƙarin rufe jikinta. Bata san ko kaɗan tunanin Imad bai zo wajen ba. Tsugunawa ya yi gabanta yana kai hannunsa kan cikin nata. Sosai abin ya bashi mamaki har da tashin hankali, don bai taɓa ganin irin abin a zahiri ba sai dai a karatu. Bakinsa na rawa yake furta, "Ke, ke, ke, menene wannan?" Cikin kuka ta ce, "Don Allah uncle, ka yi haƙuri, don Allah kar ka dake ni, wallahi mutuwa zan yi, don Allah uncle." Miƙewa ya kawai bai ce komai ba, ya miƙa mata rigar ta sannan ya juya ya yi waje. Rigar da ta sanya tana ci gaba da kukanta don gani take tamkar sake dukanta zai yi. Shi kuwa rasa abin da zai yi yayi, duk hankalinsa a tashe yake. Ko yaushe ta samu wannan ciwon oho. Suna shiga cikin asibitin aka shiga da ita emergency. Imad kuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye don tashin hankalinsa ɗaya abin da zai ce wa Daddy idan ya tambaye shi. Ya kuma san halin Daddy. Jawad ne ya ƙaraso yana kallon sa amma ya kasa ce masa komai don ransa a matuƙar ɓace yake. Kusan 5 minutes suna tsaye kafin ya ƙaraso yana kallon sa ya ce, "Friend, wai wane ba shi da lafiya?" A sanyaye Imad ya ce, "Wallahi yarinya ce, kuma gaskiya abin ba ƙarami ba ne, please ka je ka gani." "Okay," ya ce sannan ya kalli Jawad da sauri ya sake kallon sa ganin kamar ya so ya tuna inda ya san shi. Kallon sa shi ma Jawad ya yi amma bai ce komai ba. Shi ma Kamal shigewa ya yi saboda duba mara lafiyar. Kusan mutuwar tsaye Kamal ya yi ganin Fatoma kwance an sanya mata oxygen. Bai taɓa tsammatar haka ba, duk da ya yi mamakin ganin Jawad amma bai ɗauka ita ce ba ta da lafiyar ba. Tunanin shi ɗaya yanzu, menene alaƙar ta da abokinsa Imaduddin har zai kawo ta asibiti? Shi dai ya san shi kaɗai iyayensa suka haifa, bare ya ce ƙanwarsa ce. Wannan tunani shine abin da ya sanya duk ya zama moody har aka shiga da yarinyar domin duba ta. Da sauri Jawad ya fizgi takardar hannun Kamal ɗin cikin son gaskata abin da Kamal ɗin yake faɗa. Ji ya yi numfashinsa na ƙoƙarin barin jikinsa a lokacin da ya gama karanta takardar. Bai taɓa tunanin haka ba ko da kuwa cikin mafarki ne. Zama ya koma ya yi jinjiri na neman ɗibansa. Ba shi kaɗai ba, shi ma kansa Kamal ya kasa magana. Ji yake ina ma a ce mafarki ne wannan abin da yake faruwa, ba gaskiya ba ne. Ina ma ya farka daga wannan mafarkin wanda yake neman tarwatsa masa farin cikinsa. Zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa duk a dagule suke kuma cike da tambayoyi masu tarin yawa. Kamar wani zaki haka ya miƙe yana riƙe da takardar ya fice daga cikin ofis ɗin. Shigowarsa kenan bayan ya je gida don ɗauko mata kaya. Ganin Jawad tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirji ya sa ya ƙarasa ya dafa shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Jawad, ya jikin nata?" "Ka kyauta Imad, ka kyauta, wannan shine cika alƙawari, haka shine daidai. Wallahi ban taɓa zaton haka daga gare ka ba, ko da kuwa a mafarki ne ban ɗauka za ka kasance mai son zuciya kuma mara imani har haka ba. Na san kawai kana da saurin fushi da fusata, amma ban yi zaton kai azzalumi ba ne ba Imaduddin, ka ci amana, ka yi yaudara kuma ka yi zalunci wanda kai ma ka san Ubangiji ba zai taɓa barin ka ba, kai ɗin azzalumi ne." Kallonsa kawai Imad yake yi tun da ya fara maganar don bai san abin da yake nufi ba kuma bai san akan me yake magana ba. Duk ya ruɗe, gashi Jawad sai sarfa masifa yake, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. "Ka sanar da ni wai menene abin da yake faruwa, Jawad?" Murmushin takaici Jawad ya yi sannan ya miƙa masa takardar hannunsa. A hankali ya warware ta sannan ya fara karantawa a natse. Wani irin gumi ne ya hau keto masa tun daga tsakiyar kansa. Da sauri ya kalli Jawad ya ga shi yake kallo da alamar tuhuma. Zama Imad ya yi kan wata kujera da ya gani wajen don ji yake yi kamar ya yi hauka. Ya ma rasa menene yake shirin faruwa, farin ciki ya kamata ya yi ko kuwa baƙin ciki. Damuwa ce faransa da kuma tashin hankali don bai san da wani ido zai kalli Daddy ba. Shine babban tashin hankalinsa. Kallonsa Jawad ya yi sai kuma ya ce, "Imad, why, why, why? Don Allah wace irin tsana ka yi wa wannan yarinyar? Menene laifin da ta yi maka?
Menene laifinta da ka yanke shawarar raba ta da farin cikinta? Me ta aikata maka wanda kake tunanin ta cancanci wannan hukuncin? Akan wane dalili ne Imad? Dafe kansa yayi don ba shi da amsar da zai bai wa Jawad a halin yanzu, don komai zai faɗa masa ba zai ɗauka ba. Miƙewa Imad yayi bai ce komai ba, yayi waje yana haɗa hanya saboda ciwon da kansa ke masa. Da kallo Jawad ya bi sa, ya san tun da yayi haka ba zai faɗa masa sannan ba ne, shi yasa shi ma ya rabu da shi. Kallonsa Kamal yayi jiki babu ƙwari ya ce, yarinyar matarka ce dama? Girgiza masa kai kawai yayi ya ce, a'a, matar ɗan uwana ce. Wanne kenan? Imaduddin. Da sauri Kamal ya kalle shi, sai kuma ya sunkuyar da kansa yana tunanin yaushe Imad ya yi aure ba shi da labari, kuma ina ya ga Fatoma ya aure ta. Zan yi maka bayani dalla-dalla da zarar na samu lokaci. Kallonsa Kamal ya yi don duk a zatonsa a zuciyarsa ya faɗi maganar, bai ɗauka ta fito fili ba. Kamal ya ce, abin da yake jikinta ya ɗan daɗe gaskiya, kuma bata samu kulawa yadda ya kamata ba. That is why har ba a gane ba. Cikin jikinta zai kai kusan 7 weeks. Saboda haka tana da buƙatar kulawa sosai. Sannan maganar abin da yake cikinta, ciwo ne ta ji, kuma gaskiya ya yi wasu sosai. Dole sai dai a yi mata aiki don gyara wajen. Ajiyar zuciya Jawad ya sauke sannan ya ce, okay, shikenan, a shirya yi mata aiki. Kamal ya ce, to ai ba zai yiwu a yi mata aikin ba sai dai idan har an cire cikin da ke jikinta. Shine kawai zai bada wannan damar. Shiru Jawad ya yi sai kuma ya ce, dole sai dai a cire cikin. Daɗa masa kai Kamal ya yi. Miƙewa ya ce, bari na je wajen Imad sai mu yi maganar. Okay, Kamal ya ce sannan ya juya ya fita. Shiru Imad ya yi sai kuma ya ce, wai ana bata magani, ai hakan ma zai yiwu. Ba dole sai an cire cikin jikinta ba. Beside, kai ma ka san ba zan taɓa yarda a cire abin da ke cikinta ba. Saboda idan babu shi ni fa ba zan sake samun wani cikin ba har abada. Ba zan iya wannan kasadar ba gaskiya. Jawad ya ce, Imad, magana fa ake yi ta lafiyarta. Idan ba ta da lafiya ka faɗa min ta ina za ta iya haifa maka ɗan. Sannan idan Allah ya so sai ka ga nan gaba ka sake samun wani cikin daban. Yanda kai niyyar taimakon rayuwarta, to wannan karan ma haka za ka yi domin shi ne kaɗai mafitarka. Girgiza kai ya yi ya ce, Jawad, ba fa zai yiwu ba. Shi ma kuma Kamal ɗin ya san da hakan. Wallahi ba zan taɓa yarda ba. Zan da siya mata magani daga ₦1 har abin da ya ture wa buzu naɗi. Ko da kuwa zan rasa duk abin da na mallaka, ba zan gaji da siya mata magani ba. Duk tsadarsa kuwa. Amma gaskiya I won't tolerate cire ciki. Ba zan taɓa iyawa ba. Miƙewa Jawad ya yi ya ce, zan koma asibitin. Idan ka gama yanke shawara sai ka biyo ni don za ka yi signing a jikin fayil ɗin kafin a shiga aiki. Miƙewa shi ma ya ce, Jawad, ko da za mu shekara 100 kalma ɗaya zan sake faɗa. Ba zan yarda ba. I won't tolerate. Kuma ni ma yanzu zan je asibitin. Gaba Jawad ya yana bin bayansa. Cikin kwantar da murya Kamal ya ce, don Allah friend, ka yi haƙuri ka bari a yi mata aikin nan. Kaga wallahi tana sake kaiwa matakin ƙarshe, don Allah ka duba maganar nan. Ransa ne ya fara ɓaci ya ce, kun ga, please ku daina faɗa min irin waɗannan maganganun. Wallahi ba zan iya ba. Okay, ku rabu da ni. Ban ce kowa sai ya ji tausayina ba, amma ni ina tausayin kaina, wallahi ba zan iya ba. Cikin faɗa Jawad ya miƙe ya ce, dole ka ce haka tunda kana tunanin ka gama da rayuwar yarinya, ka yi mata ciki, ka yaudari mutane, dama da cewa ba ka son ta ka fake da cewa ka yi ne saboda ta samu lafiya, amma yanzu ka kasa yin abin da za ka taimake ta. Wallahi Imad, ka yi matuƙar bani mamaki, kuma bari na faɗa ma, idan har baka yarda an zubar da cikin nan ta daɗin rai ba, to wallahi sai na ɓallo maka ruwa, sai na yi abin da ko kana so ko baka so dole ka bari a zubar da cikin nan. Saboda haka zaɓi ya rage naka. Wani banzan kallo Imad ya yi masa sannan ya ce, idan ka fasa baka ƙaunar Allah da Annabi Jawad, wallahi babu wanda ya isa ya sanya ni na yi abin da ban yi niyya ba. Kuma wallahi kowa ne za ka faɗawa ba zan bari a zubar da abin da ke cikin yarinyar nan ba. Saboda haka kar ka fasa, ka je duk inda za ka. Waje Jawad ya yi bai ce komai ba, zuciyarsa a matuƙar ɓace. Kallonsa kawai Kamal ya yi kafin ya yi magana ya ɗaga masa hannu ya ce, don Allah Kamal. Shiru ya yi bai faɗi abin da ya yi niyya ba ya ce masa, ina take? Nuna masa ɗakin ya yi sannan ya bar wajen. Zaune yake gefenta yana bata tea, a hankali take karɓa.
Ko rabi bata sha ba ta girgiza masa kai. Babu yanda bai yi ba ta ƙi karɓa. Hakan ya sa ya ajiye. Komawa ta yi ta kwanta tana sauke numfashi. Kusan 5 minutes sai kuma ta ce, "Uncle." Da sauri ya ce, "Na'am." "Ka siyo min mango, please." Shafa kanta ya yi sai kuma ya ce, "Mango kike so?" Gyaɗa masa kai ta yi sai kuma ya ce, "To bari na siyo miki, amma kar ki yi bacci." Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya tashi ya gyara mata duvet ɗin ya fice daga ward ɗin. Waro idanunta ta yi duk da yadda suka yi ciki, bakinta na rawa ta ce, "Daddy." Riƙe hannunta ya yi yana jin kamar ya fashe da kuka ya ce, "Fadimatu." Fashewa ta yi da kuka tana jin numfashi. Girgiza mata kai Daddy ya yi ya ce, "Daina kuka irin haka, kin ji Fatima? I'm sorry, ni ne duk na jawo miki, kin ji? I'm sorry, sorry Fatoma." Kasa ƙarasawa ya yi saboda wani kuka da ya ci ƙarfinsa. Rabansa da kuka a rayuwarsa har ya manta sai yau dalilin abin da Imad ya yi wa Fatima. Shafa kanta ya yi ya ce, "Don't worry dear, kar ki damu, zan yi abin da ya kamata, zan ƙwato miki haƙƙinki." Kallon Jawad ya yi ya ce, "Ɗauke ta Jawad." "Okay," Jawad ya ce sannan ya ɗauke ta kamar yadda Daddy ya bashi umarni suka fita daga asibiti. Kai tsaye airport suka shiga inda jirgin su ke jiran su. Cikin mintuna kaɗan jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja. Kalle-kalle ya shiga yi a ward ɗin amma bai ga alamar ta ba. Har toilet ya duba amma babu Fatoma. Fitowa yayi yana ganin wata nurse ya ce, "Hi, please, kin ga inda Fatoma ta yi?" Da yake sun santa ta ce, "Isa General Ibrahim ya tafi da ita tun ɗazu." Ji ya yi gabansa ya yi wani irin mugun faɗuwa ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Sun ɗan jima gaskiya, yanzu sun kai Abuja." Bai tsaya sake sauraron ta ba ya yi waje cikin tashin hankali. Cikin 'yan mintuna ya gama haɗa komai, zuwa rabin awa jirgin sa ya sauka a garin Abuja. Sosai yake kallon compound ɗin gidan, ganin motoci da yawa a gidan ya tabbatar da cewa ba Daddy ne kaɗai ya dawo ba. Ko sallama bai yi ba ya shiga falon. Zaune ya tarar da su, da alama wani tattaunawa suke yi akan magana. Tsayawa ya yi daga gefen kujerar yana kallon Mommy. Ko gaishe ta bai iya yi ba ya ce, "Mommy, ina Fatoma?" Kallonsa kawai ta yi amma bata ce komai ba. Ya kalli Daddy wanda yake kallonsa tun da ya shigo. Jawad ne wanda yake zaune gefen Daddy ya kalla ya ce, "Tana ina?" Shiru shi ma ya yi masa, ya yi tsaki sannan ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, she's under medication. Bai kamata ka ɗauko ta daga asibiti ba, kamata ya yi." Wasu maruka Daddy ya yi masa, hakan ya sanya riƙe kuncinsa kafin ya yi magana. Daddy yana magana cikin tsananin baƙin ciki da ɓacin rai. "Kai har kana da bakin magana, har kana jin zaka iya zuwa ka tsaya a gabana saboda baka da kunya kenan. Na baka yarinya amana kawai ka zauna da ita na wata 3 shine abin da ka kasa, har ka iya saka hannu ka rinƙa dukanta, ka zage ta, ka ci mutuncinta, duk bai ishe ka ba har ka iya yi mata ciki bayan larurar da ka sanya mata, kuma shine yanzu ka iya takowa ka zo nan wajen ko?" Shiru Imad ya yi bai ce komai ba. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Wallahi idan har sunana Ibrahim Baira, babu kai babu Fatima har abada, babu wata alaƙa da za ta sake haɗa ku. Sannan cikin da ke jikinta sai an zubar da shi a yau ba sai gobe ba. Kai kayi kaɗan ka raina min hankali, ba a haife ka ba. Zan nuna maka true colour na yanzu." A fusace Imad ya kalli Daddy da duk sauran mutanen da ke falon sai kuma ya ce, "I'm sorry Daddy, abin da ya faru zan kuma karɓi laifina duk inda za a je, amma wallahi ba zan taɓa yarda a zubar da abin da ke cikin yarinyar nan ba, saboda daga shi ba zan sake samun wani ba. Kamar yadda ka sani a baya, yanzu ma haka take. Saboda haka na shirya karɓar kowane irin hukunci, amma banda na cire cikin da ke jikinta. I'm sorry." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Okay, mu zuba mu gani tsakanin ni da kai, zan ga mai gaskiya." Mai martaba ne ya miƙe yana kallon su ya buɗe baki zai yi magana. Ɗaga masa hannu Daddy ya ce, "Babu ruwanka Muhammad, ban san kowa ya shiga maganar nan, kowa ya yi shiru." Shiru mai martaba ya yi don tunda ya ga Daddy ya yi haka to ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, kuma abu ne mawuyaci ya sauko. Kallon Imad ya ce, "Ba na son sake ganin ka cikin gidan nan, in the next 10 minutes ka bar gidan nan." Imad ya ce, "I'm sorry Daddy, zan tafi, amma ka fara kirawo Fatuma saboda tare za mu tafi." Wasu tagwayen maruka Daddy ya ƙara sauke masa a fuskarsa. Zuwa lokacin fuskarsa ta yi jajawur saboda kasancewar safari. Cikin zallar ɓacin rai Daddy ya ce, "Wallahi na rantse da Allah baka isa ka ɗauki yarinyar nan ba har ƙarshen rayuwarka kuwa. Sannan cikin da ke jikinta tamkar an zubar da shi ne. Ka rubuta takardar saki ka tura min kamar yadda na tsara."
Cikin zallar ɓacin rai Imad ya shiga cikin bedroom ɗin Momi. Da kallo suka bi shi har ya fito hannunsa riƙe da Fatoma wacce take kallonsa. Sai raba idanu take yi. Yana zuwa ya kalli Daddy ya ce, "I'm sorry Daddy, zan tafi da ita saboda she's under medication. Kamar yadda na faɗa maka, ba zai yiwu a bar ta haka ba." Gaba ya zo zai yi, Daddy ya sha gabansa yana yi masa wani irin mugun kallo mai cike da ma'anoni daban-daban ya ce, To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci dole za mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.